Kiristoci ba addini suke bi ba. Shi yasa ka ji sunan addinin Christianity, wanda ya rooting daga masu bautar cross, wanda suna ne da Yahudawa suke gaya musu a matsayin shegantaka, suna ce musu Christians, ma'ana masu bautar cross, masu bautar gicciyayye, wanda a lokacin da suke gaya musu wannan sunan ba sa karɓe, faɗa suke domin sun san zagi ne. Amma lokacin da zamani ya zamani, jahilci ya mamaye su, sai suka karɓa har suna ambata wa kansu cewa they are Christians by faith. Daga suna sanya wa 'ya'ya suna Christiana ko Christi ko makamantan haka, ma'ana ba ma gujiya ce mai bautar cross. Da tafiya ta tafiya har suna ɗaukar cross suna ratayawa a wuyansu. Duk wannan saboda jahilci ne da kuma kasantuwar cewar wannan hanya son zuciya ce. Don haka kaji Allah yana cewa wala inittaba'ata ahwa'ahum, idan ka sake ka bi son zuciyarsu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan ilimin da ya zo maka. Don haka ku duba jama'a, Qur'ani abin da ke cikin shi ilimi ne, abin da ke cikin hadisi ilimi ne, amma abubuwan da suke tsarawa na dokoki abubuwa ne na son zuciya. Don haka kaga suna karewa da gwargwadon karewar mulkin mai mulki, suna sauyawa da gwargwadon sauyawar wasu al'umma. Amma Alƙur'anin da iyayenmu suka yi musulunci da shi shine muke musulunci da shi. Wannan Alƙur'ani shine 'ya'yanmu da tattaɓa kunnenmu za su yi musulunci da shi. Wannan Alƙur'ani shine Alƙur'anin da Annabi da sahabbai suka yi musulunci da shi. Me yasa duk da juyawar zamani, duk da sauyawar al'umma, ya dace da su? Saboda ba komai bane, ilimi ne. Duk inda ka je a duniya, 1 plus 1 amsar ta ita ce 2. Wannan arithmetic din da Turanci ne ko da Chinese ne, da kowane yare. Amma 5 minus 2 ita ce 3. Idan ka sake ka ce 3, ka yi daidai. Idan ka ce 2 fa, ba daidai ba ne. To duk inda kuma ka je a kowane arithmetic na kowane yare, 5 minus 2, in ka ce 2 is wrong. Babu wani yare da a cikin arithmetic ɗinsu za su ce daidai ne. Ya nuna kenan son zuciya ne, jahilci ne.